اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد رسول الله.
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na matsayi ko kuma ɗan gatan Allah Sayyidin Mursalina Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu, bakonmu wanda yake mana fashin baki a cikin shi wannan matsayi na wannan babban bawa na Allah, wato Sheikh Muhammad Ali. Gafata malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ba tare da mun ja lokaci ba, za mu je hutun da aka saba zuwa nan takaitacce, sai mu dawo mu dora insha Allah a cikin shi wannan shiri.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je. To gafata malam, kusan a satin da ya gabata kun kasance kuna bayani ne akan wani hadisi wanda yake bayani akan ayyuka da ake bijirwa manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a makwancinsa na bayi da suke rayuwa a doron duniyan nan, wanda bayan kun yi bayani sai zamana akwai Albani wanda yake inkarin wani ɓangare na ita wannan ruwaya din. To ana ƙoƙarin warware mana wannan matsala din ko wannan iskali din ko kuma naƙashe shi Albani akan wannan ra'ayi nashi, sai lokaci mana halinsa. Za mu so a kammala sai mu je a magana ta gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, kamar kullum mukan yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama da iko na halartan shi wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawukanmu maudu'i mai suna Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda kuka yi bayani cewa a satin da ya gabata muna cikin bayani ne ko kuma munakasha kan abin da shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kasance yana son ya ce mana ɓangaren hadisi ɗin nan, wato kaman ziyada ce, ƙari ne.
Wanda babu shi a asalin ruwaya ɗin kenan.
Ahsantum, Babu shi a asalin ruwaya, wanda ya ce ruwayan mai ake cewa hadisin guda ne shi a wurinsa. Shi a tunaninsa hadisi ne ƙwara ɗaya mai tsawo, amma bai san da sanin cewa ba hadisi ba ne ƙwara ɗaya, hadisi ne guda biyu amma da sanadi guda ɗaya. To sai tsammanin cewa hadisi na biyu ɗin, sai tsammanin cewa kamar me ake cewa ƙari ne daga Abdulmajid ibn Abdulaziz Abin da shi Albani ya yi.
Shi wanda ya rawaito ruwayan kenan.
Ahsantum, wanda ya rawaito hadisin, tunda hadisin an rawaito shi ne a cikin wato Musnad na Al-Bazzar, wanda hadisin me ake cewa zaka same shi kaman kala ɗaya ne, amma me ake cewa kaman kala guda ne, amma hadisi biyu ne da sanadi guda. To shi Albani da ya yi abin da ya yi, ya saɓawa abin da su malamai na ilmul hadis suke yi. Kai ka ce kamar ba muhaddis ba misali, bai kamata a ce ba irin wannan al'amari ɗin ya shige masa duhu. Da a ce wani abu ne wanda yake babba na ilimi, sai a ce yanzu zai iya yiwuwa. Amma wannan wani abu ne wanda yake bai kamata ba kamar Albani, wanda yake wato da me ake cewa masaniya kan ilimi na hadisi, ya zo irin wannan al'amari ɗin ya ce ai hadisi ne wanda aka ƙara. Wanda wannan ya yi sa ne saboda wata manufa.
Haka ne.
A wancan zama ɗin mun faɗa manufan shine baya so ne a cewa manzan Allah hayati ɗin nan khairul lakum.
To. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine kawai umla me ake cewa dalili, Ummul aba'is. A wancan satin mun yi ishara, amma a yau muna tare da littafi na Ahlus Sunna, kamar yadda wancan zama muka yi ishara a waɗansu littattafai ɗin waɗanda suke nuna mana cewa shi Abdulmajid ibn Abdulaziz thiqa ne, baya buƙatan cewa wai mai rauni ne ko kuma a ce ya ƙara me ake cewa wannan hadisin ƙarasa ne.
Haka.
Hadisin malamai da yawa sun ruwaito shi.
Haka ne.
A zaman da ya gabata mun kawo Hafiz Hafiz kamar har da akalla guda uku a zaman da ya gabata.
Eh.
To a yau kuma muna tare da shi ma wani malami na sunna wanda yake sananne ne, ɗan mazhaban Shafi'iyya ne, malami ne muhaddis, sannan kuma yana da me ake cewa a mazhaba ta Shafi'iyya yake.
Na'am. To malami ne dai mai ruwayoyi, malamin hadisi ne shi ma.
Ahsantum, malami ne sananne. Ahsantum, malami ne sananne. To shi ma ya yi wa Albani raddi akan wannan hadisin wanda muka yi bayani ɗin, wanda ya ce bai kamata ba a ce ga Albani wannan abin ya ɓoye masa. Sannan kuma ba hadisi kwara ɗaya ba ne, biyu ne. Shi ma ya rawaito hadisi a matsayin cewa biyu ne.
Haka ne.
Wannan littafi ne muke tare, mun nemi littafin a cikin makatib ya mana wahala, amma da ƙyar muka samo shi a intanet.
Haka.
Sunan shi Rafa'ul Minara. Na'am. Wal Allah masu kallon mu za su iya ganin shi unwanin littafi din, Rafa'ul Minara li takhrij ahadith at-tawassul wa ziyara bi qalami Mahmud Sa'id Mamduh afallahu ta'ala anhu, annashir al-Maktabat al-Azhariya lit-Turath. A cikin shi wannan littafi din,
Ta yiwu masu kallo ba su ga bangon sosai ba ko za su sake abun nan.
na'am, ban san ba, ba auke ba a gani ba.
Eh.
Na'am, ahsantum. To ga abin da yake littafin, sunan littafin mun taɓa ishara akan shi a zaman da ya gabata, akan me ake cewa akan ilimi na usul.
Na'am.
Ya kawo mana shahid na malaman usul waɗanda suka yi imani kan aya da muka faɗa a baya, walau annahum izzalamu anfusahum ɗin nan.
Eh. A ciki. Na'am.
Ya kawo ta akan cewa tufidul umum. A wancan zama ɗin mun yi bayani.
Haka ne.
Sunan littafin Rafa'ul Minara li takhrij ahadith tawassul wa ziyara bi qalami Mahmud Sa'id Mamduh afallahu ta'ala anhu, annashir al-Maktabatul Azhariya lit-Turath. A cikin shi wannan littafi ɗin shafuffuka suna da yawa inda za mu yi ishara, amma ba dukkan komai za mu faɗa ba akai.
Haka.
Tun daga shafi na 162 za mu fara yin bayani inda shi abin da yake cewa shi wannan malamin dangane da wannan hadisi ɗin, ga abin da yake faɗa akai.
Eh.
Hadisin wanda muka zo da shi a cikin Musnad al-Bazzar shi ma ya kawo shi, kuma ya nuna ma Albani cewa hadisin biyu ne ba ɗaya ba ne kamar yadda shi Albani ya yi wannan katobara ɗin.
Albani ya tafi a kai.
Ga abin da yake cewa, hadisi ne daga Abdullahi ibn Mas'ud anin Nabi al-Akram, yake cewa inna lillahi, kasantar mun riga mun yi bayani a can a zaman da ya gabata. Inna lillahi mala'ika sayahin yuballighuna an ummati salam.
Na'am.
Wannan shine hadisi na farko.
Haka ne.
Hadisi na biyu yake cewa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa hayati khairun lakum tuhdithuna wa yuhdath lakum. Wannan hadisi ne na biyu.
Haka ne.
Ga abin da yake cewa shi ma, fal hadith al-awwal rawahu an Sufyan jam'u min athiqat, wal hadith ath-thani infarada bihi Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad, falamma ja'alahuma Albani hadithan wahidan, yake cewa madha hakama ala Thani bishuzuz ولم يؤده حديثا مستقلا بل زيادة وهذا خطأ بين.
Eh. To.
Shi أحسنتم، ولم يعد ماذا حديثا مستقلا بل زيادة، وهذا خطأ بين.
ولم يعده، نعم.
Shi mai Rafa'ul Minara Mahmud yake cewa hadisi na farko hadisi ne wanda Sufyan aka samo shi daga Sufyan, gaba ɗayan ruwat ɗin siƙat ne. Hadisi na biyu kuma wanda kawai yake ɓanta da rawaito shi ko da kawo mana shine Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad. To shi yake cewa, shi mai wannan littafi ɗin yake cewa a lokacin da Albani ya mayar da shi wannan hadisi a matsayin cewa hadisi ne kwara ɗaya, sai mai da hadisin na biyu, wani hadisin hayati khairun lakum, sai mai da shi a matsayin cewa shuzuz ne, wani abu ne wanda yake baya daga cikin asalin shi hadisin, bai ɗauka cewa Hadisi kwara biyu bane ba.
bai inganta ba.
Shi yasa ma bai lissafa shi a matsayin hadisi mustaqillin ba kamar yadda yake cewa. Sai ya ce ai wannan ziyada ce. Shi mai littafin wanda yake ce mishi wa haza khata'un bayyin, wannan kuskure ne a fili.
Ya Masa raddi.
Ahsantum, yayi shi Albani yayi. Daga nan sai yake cewa mi zalika annal mudaqqiq, ko zai yi wa nuna mana? Ahsantum. Zalika annal mudaqqiqa labudda an ya'lama anna hadaini hadithaini bi sanadin wahidin akhrajahuma al-Bazzar kama tara sa'yan lil ikhtisar wa adam tikrar al-isnad, wa huwa ma yakthuru huduthuhu fi kutub al-hadith حيث يذكرون سندا واحدا لعدة متون وهو ظاهر لا يحتاج للشرح وبيان. وقد أصاب الحافظ السيوطي فجعل في جامعيه الصغير والكبير الحديث الأول في مكانه والحديث الثاني في مكان آخر، وهذا من شفوف نظره وثاقب فهمه، رحمه الله تعالى والله أعلم. Mai littafin yake cewa annal mudaqqiq, wanda yake da mi da dukka a cikin bibiyar abin da ya shafi wato waɗannan hadisai da makaranta, ya san cewa waɗanga hadisan hadisai ne guda biyu amma da sanadi ƙwara ɗaya, lala sanadi ɗaya.
guda Guda ɗaya.
Wato me ake cewa? Hadisi Ne biyu da sanadi guda.
Hadisi biyu.
Yake cewa Albazar shi ya fitar da hadisin a zaman da ya gabata, mun riga mun karanta, ba bukatan sai mun karanta.
A bayyana waye shi.
Ahsantum. Yake cewa kamar yadda kai kake gani, yake cewa wa adamu tikrar al isnad, saboda yawan maimaita, me ake cewa, rashin maimaita isnadi da shi Albazzar bai yi ba.
Ma'ana isnadi da mazajen da suka rawaito hadisi.
Ahsantum.
Amma a maimaita sunayensu a ciki.
Jazakumullahu khairan. Yake cewa huwa ma yaksur hudusu fil kutub al hadith, wannan wani abu ne wanda yake yana yawaita a cikin littattafai na ilimi na hadisi, ba bukatan sai ya ce wannan hadisin sanadin shi kaza, wancan hadisin. Wato zai iya wa karwaito hadisi biyu uku da sanadi Ahsantum.
guda ɗaya.
Shine ke cewa haythu yazkuruna sanadan wahidan, sukan iya faɗin mai ake cewa sanadi kwara ɗaya amma li iddati madha mutun.
Hakan.
Zai iya kawo mutun masu yawa, ya kawo ruwayoyi masu yawa amma da sanadi kwara ɗaya.
Sanadi guda
Ke cewa wa haza wa huwa zahiru la yahtaji li sharhi wa bayan. Inji mai Rafa'il Minara, Rafa'ul Minara yake cewa wannan bai bukatan sai an yi sharhi amma mutane bayani, amma ga wanda yake da mi, ga wanda yake da Masaniya da dukka akan abin da shafi ilimi na ilmul hadith.
da dukka. Hakan.
Yake cewa wannan za ka same shi a cikin littafi na Alhafiz na Suyuti, za ka same shi a cikin littafin shi guda biyu, jami'aihi, akwai as-sagir, jami'ar sagir da kuma al-kabir.
Hakan.
A cikin waɗannan littattafan guda biyu na Suyuti za ka samu ya kawo hadisi a wannan na farko, hadisi na farko a wannan wurin, hadisi na biyu a can wani waje, amma duk me da sanadin su kwara ɗaya ne.
Guda ɗaya ne.
Saboda ke cewa wannan yana daga cikin shufuf, wannan wani abu ne da ke zahir, ma ake cewa sarih, bayyane yake.
Na'am, wanda an riga an saba da
Sannan kuma yake cewa wannan wasaƙi fahimi, wannan yake nuna cewa shi Suyuti da ya haka nan a cikin littattafansa guda biyu yana da mahanga, yana da mi, yana da wato me ake cewa khibra, masaniya akan abin da ya shafi ilimin hadisi.
Hadisi.
Amma ba mu san aka ba wannan ya bace ma shiwa Muhammad Nasiruddin Al-Albani.
Albani.
Daga nan bai tsaya nan ba, sai yake cewa mi walikai tarawwaqa lil Albani, ahsantum, walikai tarawwaqa lil Albani da'awatuhu madha sarih bi anna Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad mutakallimun fihi min qibal madha hifzihi, wa huwa wa in wathaqahu ba'dhum lakin madha da'afahu madha akharun وبين ماذا وبين بعضهم السبب, يعني وبين، عفوا، وبين بعضهم waɗanda suka raunata shi ɗin sun faɗi wasu dalilan da yasa suka raunata shi.
To.
Wa bayyana ba'dhum as-sabab kaza Fi madha? Fi da'ifatihi.
Mm.
Mun karanta a satin da gabata a cikin littafi na wato Silsilatul Ahadis na madha ad-da'ifa na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, inda yake raunata hadisin.
Na'am. Eh. Eh.
Nan kaman zancen ne ya kawo nawa na Albani, shi mai littafin Rafa'ul Minara.
Mm.
Daga nan sai ke cewa li anna ar-rajula thiqa.
Haka ne. Eh.
Li anna ar-rajula thiqa wa min rijal madha as-sahih, faqad ra'aytu anna hadha maqama madha maqama dhab anhu wa bayan madha thiqatihi.
Mm. Mm. Na'am.
Shi mai wannan littafi yake cewa ni na ga cewa ya kamata ne a faɗi matsayin shi wannan bawan Allah.
Mm.
Wane ne?
Mm.
Abdul Majid ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad.
To, shi wanda ya rawaito wannan ruwaya.
Shi wanda ya rawaito hadisi na biyu kenan, wanda Albani ya yi tsammanin cewa ƙari ne, wanda Albani tsammanin cewa menene ziyada ne.
Haka. Haka. Haka ne.
To shi mai littafin yake cewa ya kamata mu faɗi menene, mu faɗi haƙiƙanin wane ne shi wannan bawan Allah.
Mm.
Duk da a wancan satin mun yi nuni akan tahzibut tahzib, amma a taƙaice a wurin waɗanda suka ce wannan thiqa ne.
Haka ne. Mm. Eh.
Yake cewa wannan mutumin thiqa ne, shi wa?
Haka ne. Mm.
Shi Abdulmajid thiqa ne, bal ma yana ɗaya daga cikin mutane wanda mai littafi na Muslim, Sahih Muslim, yake yawan dogaro da shi, yakan kafa dalili a wajen ruwayoyinsa, shi Abdulmajid ɗin.
Na'am. Eh. Mm. Na'am. Mm. To. Eh.
Saboda kenan yana da kyau ya zama to mai ake cewa mun san matsayinsa, sannan kuma mu yi bayanin fiƙar shi a cikin wato ilimi na hadisi, in ji shi wannan mutumin.
Mm. Haka ne.
Daga nan sai yake cewa me? Sai yake cewa faqad wasaqahu Ibn Mu'in wa Ahmad wa Abu Daud wa Nisa'i wa Ibn Madha Shahin wal Khalili wa rajulun yuwathiquhu haula wa yakthur Muslimu min al-ihtijaj bihi fi sahihihi yakunu qad jawaza al-qantara wa yakunu ma jaa fihi min al-jarh mardudan inda man?
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Inda at-ta'ammul wan nazar as-sahih al-muwafiq liqawaid al-hadith.
Na'am.
Yake cewa wannan mutumin kai Albani wanda kake ƙoƙarin cewa wato mutum ne da'if a cikin littafinka, to wannan mutumin ka san da sanin cewa Ibn Mu'in ya ce thiqa ne, Ahmad ya ce thiqa ne, Abu Dawud ya ce thiqa ne, Nisa'i ya ce thiqa ne, Ibn Shahin ya ce thiqa ne, Khalili ya ce thiqa ne.
Eh. Na'am. Eh. Haka ne. Eh. Eh. Mm.
Ya ce kai ma ba haka nan ba, waɗancan mutane dukkan su sun suka me ake cewa sun yarda da wannan mutumin baya me ake cewa ƙarya a wajen ruwaito hadisi.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Saboda banda haka nan kuma yake cewa ahsantum, ahsantum, mai rauni baya me ake cewa bai ruwaito hadisi mai rauni.
Balantana ya zama da'ifi ko mai rauni. Na'am. Haka ne.
Waɗancan sun yi mishi wannan shaida ɗin.
Mm.
Bayan haka nan Muslim yana kafa dalili ko in ce dalilai da shi wannan Abdulmajid ɗin a cikin littafinsa na sahihi.
Eh. Mm.
Saboda kenan sai ya yi wata magana shi wannan mai littafin mai Rafa'ul Minara, me yake cewa?
Na'am.
Qad yakunu madha qad jawaza al-qantara. Wato wannan wani istilahi ne a ilimi na hadith. In aka ce ma wani qad jawaza al-qantara, wato kamar yanzu shi ya wuce haddin a ce mashi yana ruwaito ruwayoyi masu rauni.
To. Eh.
Shi yanzu ya wuce wannan matsayi din.
To. Haka ne. Haka.
Wa yakunu ma jaa fihi min al-jarhi, abin da aka zo da shi akan cewa mai rauni ne ta hanyar sa din, mardudan ne in ji shi wannan mai littafin.
Eh.
Sarki wannan ba gaskiya, mun yi mishi raddi saboda mutum ne wanda yake mai tsaka kamar yadda za mu nuna.
To.
Amma gawa inda ta'ammul wan nazar sahih, ga wanda ya dogon tunani, ya tsaya ya aje hankali, ya bibiye wato da littattafai na hadisi na rijal, ya ga cewa me suka ambata dangane da shi wannan bawan Allah din.
Haka ne. Eh. Eh. Na'am.
Ga wanda kuma yake da masaniya akan me ake cewa dokoki waɗanda suka dace da ilimi na hadisi.
Mm.
A nan wurin zai karanta mana waɗansu dalilan da ya sa su waɗansu suke raunata shi.
Haka ne.
Wasu daga cikin malamai na hadisi suke raunata shi wannan bawan Allah ɗin mai suna Abdulmajid ibn Abdulaziz.
Na'am. Eh.
Zai faɗi dalilai ƙwara huɗu.
Haka ne.
To amma mu kasantuwar ba mu da lokacin mu ce sai mun faɗi dalilan ƙwara huɗu gaba ɗaya, mun dai faɗi shi littafin, mai buƙata shi na iya koma ma shi littafin ɗin sai ga cewa dalilin mu za mu faɗi kamar na ɗaya da kuma na ƙarshe na huɗu.
Haka ne. Eh. Wane dalilai ne waɗannan? Mm. To.
Biyan sai zaman to mun bar ma masu kallon mu.
Mai kallo. Na'am, haka ne.
Na farko yake cewa faman takallama fihi falil asbab.
Mm.
Yake cewa bi sabab maza mazhabihi, bi sababi mazhabihi aka raunata shi.
Mm. To.
Fa innahu kana murji'an wa hadha la yadurru fi ruwaya kama huwa muqarrar fi mahallihi.
Eh. Mm.
Wa qad qala al-hafiz az-zahabi fi al-mizan بعد ماذا ذكر عبد المجيد ابن عبد العزيز في جماعة من الثقات المرجئين Ma nassuhu, yani ma nassuhu Hafiz: al-irja'u mazhabun li'iddatin min jullatil ulama, la yanbaghi at-tahamul alaihi bihi, intaha.
Haka ne. Eh. Mm.
Haza sababul awwal. Wannan shine dalili na farko wanda ya sa su waɗanda suke cewa Abdulmajid ibn Abdulaziz ruwayan shi mai rauni ce.
Sababi ko dalili na farko.
Dalili shine kasancewa shi dan mazhaban menene? Murji'a ne.
To, mazhabarsa ce ta ja masa.
Ahsantum. Murji'an nan ba muna magana ne kan abin da ya shafi wato me ake cewa faɗin firaq na islamiyya, amma a taƙaice murji'a su ne su suna da wata aƙida wacce suke cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah musulmi ne.
Haka ne. Haka ne.
Ba zai yi ba a ce mishi kafiri kamar yadda khawarij suke cewa in har mutum ya yi shirka da Allah za a ce mishi menene?
suke yi.
Za a ce mishi kafiri, khawarij.
Kafiri, kafiri,
Amma su aurensu sun ce menene? In dai kai iman da Allah menene? To me ake cewa ya wadatar, bayan da za a yi mu ce maka menene?
Ba sai an kira
Mu ce mutum kafiri, in su murji'a.
Su murji'a kenan, na'am.
So kenan wannan a taƙaice kenan. To shi wannan mutumin Abdulmajid din dan wannan me ake cewa dan wannan mazhaba din ne ta murji'a.
Makaranta kenan za a ce, na'am. Haka ne.
Wa hadha la yadurru fi ruwaya, in ji shi mai wannan littafi yake cewa wannan ai idan an koma a wajen masu ilimi na hadisi sun san cewa wannan bai cutarwa.
To.
Na'am.
Ma'ana mazhabar mutum ba ta da tasiri bisa ga ruwayar da zai
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Ahsantum. Mazhabar mutum ba za ta hana cewa ba yanzu ruwayan shi ingantacciya ce ko ba ingantacciya ce ba.
Haka.
Kamar yau misali abin da muke gani idan mun fuskanci wahabiya su karanta hadisi ce wannan ainihin shi'a ne, sawa'un ko da yan shi'an menene, wato siƙa ne, amma saboda da ya zo daga yan shi'a sai a ce mishi menene, yanzu ba zai yi ba a karɓa ita wannan ruwaya din. Wannan ya saba ma me qawaid, dokoki na ilimi na hadis. Ilimin hadis ba ruwan shi da mazhabanka, yakan kalli kai wane ne a ɓangaren hadisi, kai wannan zai kalla. In siƙa ne zai karɓi me ake cewa ruwayanka, ba zai kalli mazhabinka ba wanda kake akai. Almuhimmu dai zaman to kai menene, siƙa ne.
Haka ne.
To a nan wurin shi mai mizan al-i'tidal za mu faɗi shi ma inda yake cewa me ake cewa, inda yake cewa kasancewa shi murji'a la yadurru, baya cutarwa a wajen me ake cewa karɓo ruwaya.
Karɓan hadisi, na'am.
Ahsantum. Kama huwa muqarrar fi mahallihi. Wannan wani abu ne nake tabbace a wurin me, a wurin waɗanda suka san dokoki na ilimi na hadisi.
Haka ne.
Yake cewa Hafiz ya faɗi cewa wannan mutumin menene a cikin mizan al-i'tidal thiqa ne. Wane ne? Abdulmajid ibn Abdulaziz. Mukan kawo wannan bayanin ne don mu nuna wa duniya cewa ba zai yiwu ba Albani ya raunata wannan mutumin haka kawai ba ce sai da wata manufa. Manufan shine abin da ya ce hayati ɗin nan khairul lakum na hadisin manzon Allah, shi bai so ba ka faɗa haka nan.
To shine matsalar sa.
Shine matsalan da ya sa ya raunata wannan, saboda bai masa ba. Duk abin da za a ce ma manzon Allah yana da falala ko zai iya yin wani abu yana gidan lahira, to su suna ganin cewa wani abu menene, duk yanda za a yi sai an yi sai an raunata wannan hadisi din.
Haka ne.
Wa illa wannan bai kamata ba a ce ya bacewa Albani.
Haka ne.
Bai kamata ba a ce ya bace ma wato Muhammad Nasiruddin Albani a cikin me ake cewa irin wannan me ake cewa wannan mas'ala kankanwa a ilimi na hadisi.
Abu wanda yake a bayyane.
Ahsantum.
Haka ne.
Da a ce wani
Kuma shi a lokaci guda shi Albani shi ma ya tafi akan mazhaba tana tasiri akan ruwaya ne.
Ahsantum. Shi ya tafi akan cewa wannan ruwaya din akwai abin da zai nuni akan ta, saboda akwai baya bukatan ta, akwai wani hadisin da zai kawo.
Wani juzu'i na cikinta yana da matsala a wajensa.
Ahsantum, yana da matsala a wurin shi.
Haka ne.
Me yake cewa? Yake cewa mai mizan al-itidal ya ce wannan shi Abdulmajid din wane ne? Fiqa ne. Muna so ne muka yi gini akan wannan sai mu ɗora karatun da zamu yi ake cewa me yasa muka sukanta shi da kyau, me yasa kuma kawo littattafai suka yi bayani akan cewa shi wannan mutum menene, fiqa ne.
Siga ne.
Daga nan sai yake cewa bayan haka nan shi mai mizan al-i'tidal sai faɗo ta magana yake cewa al-irja'u mazhabun, kasancewan ka murje wannan dama mazhabi ne, li'iddatin min madha, min jullatil ulama, da yawa daga cikin mayan malamai suna akan wannan mazhaba din, amma ba zai mi ba, ba zai hana a karɓi ruwaya daga wajensu ba. Saboda kenan la yanbaghi at-tahamul alaihi bihi, da wannan mazhabin na Abdulmajid ibn Abdulaziz, kasancewa shi murji, mai ake cewa dan murji'a, ba za a ce ba menene a ɗauko komai a yaɓa masa na cewa ruwayansa mice ce mai Rauni ce.
Rauni ce.
Wannan dalili ne na farko daga cikin dalilan da yasa waɗansu suka raunata shi wannan Abdul Majid ɗin. Zan karanta shi Mizan al-I'tidal inda ya ce wannan mutumin thiqa ne.
To, haka ne.
Gashi littafin, masu kallon Allah suna iya karan me ake cewa littafin na Mizan al-I'tidal. Abin da yake karanta zai yi wa a haska mana ga abin da yake cewa. Ahsantum, Mizanul I'tidal, Mizanul I'tidali fi naqdi madha, fi naqd ar-rijal, ta'alif Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Uthman al-Dhahabi, المتوفى سنة 748 هجرية، تحقيق علي محمد البجاوة، القسم الثاني، دار الفكر. A cikin shi wannan littafin juz'i aljuz'u athani, kamar yadda muka ce, wato juz'i na biyu, shafe na 648, ga abin da yake faɗi dangane da shi wannan Abdulmajid ɗin. Ga abin da mai Mizanul I'tidal yake faɗa a kai. Idan an zo tarjama ta Abdulmajid, ga abin da yake cewa, zai iya wa haska mana yawa. Abdulmajid yake cewa rakaman tarjama shine 5000, yani.
Ma'ana tarjama zan fassara shi da cewa yana bayani akan shi.
Ahsantum, wato tarjama, ahsantum. Abin da ce tarjama shine wato wane ne shi. A cikin ilimi na hadisi an ce tarjama, za a faɗin wane ne shi, makareci ne ko thiqa ne, ma'ana abin dogaro ne ko ba abin dogaro ba ne, abin da a ɓangaren ilimi na hadisi.
Hadisi.
Ga abin da yake cewa Abdulmajid ibn Abdul Aziz, yake cewa ibn Abi Rawad, saduqun, saduqun, yake cewa murji'iyyun ka abihi.
To.
وثقه الإمام يحيى ابن معين وغيره، وقال أبو داود ثقة داعية إلى الإرجاء.
To.
Amma daga nan sai Ibn Hibban ya yi mi, ya soke shi, ya yi kace-kace da shi. Shi kuma Ibn Hibban, kamar yadda masu ilimi na wato ilimin rijal suke cewa, dama shi ya wuce gona da iri a dukkan komin al'amari.
To, subhanallah.
Shi ya sama ba a sa ɗaukar shi, kamar yadda makaranta a cikin wannan littafin wanda muka fara karanta mai suna Rafa'ul Minara, inda yake cewa yana siffanta shi cewa anya ko akwai wani abu a cikin kansa ne. Ga abin da shi Ibn Hibban yake cewa, a wurin su karanta sukan ce Ibn Hibban wasu ke karanta, amma dai abin da yake a nan wurin Ibn Hibban. Wa qala Ibn Hibban, me yake cewa? Yastahiqqu tark. Shiwa shi Abdul Majid ibn Abdul Aziz ya cancanta kada a ɗauki mi hadisi ko ruwaya daga wajensa. Shi sa yake cewa yastahiqqu tark, munkirul hadis, in ji Ibn Hibban. Jiddan, sai da ma ya kawo ne munkirul hadis jiddan, yuqallibul akhbar. Wato ya maida abin da yake gaskiya ƙarya, wa iyaz billah, abin da yake ƙarya maida shi gaskiya.
Ma'ana canza abubuwa.
Yake Ahsantum. Wa yarwi maza, wa yurwa al manakir an al mashahir, yakan ruwaito ababan da suke wato manakir ne, wato abin da su, na'am.
Abin ki ne ke.
Ahsantum, sai a maida sa matsayin cewa menene? Mashahir ne. An gane ko wannan?
Wanda suka zama mashhuri kenan.
Mashhuri, sai ce ina ba mashhuri ba ne ba. Wannan shi tarjaman da Ibn Hibban ya mishi, zamu karanta a cikin littafinsa, inda ya mishi wannan tarjama din. To amma a nan wurin ka lura irin shi abin da mai Mizan al-I'tidal ya ce menene? Thiqa ne. Ya ce Abu Dawuda ya ce menene? Thiqa ne. Bal ma cewa ya saduqun ne, mubalaga ya kawo.
Mubalaga a ciki,
Ahsantum, saduqun ne. Yake cewa murji'iyun ka abihi, babansa shi ma menene? Murji'i ne.
Murji'a.
Yake cewa maza wasaqahu al-imam Yahya ibn Mu'in. Al-imam Yahya ibn Mu'in ya saka ya mi ake cewa ya ce wannan Abdul Majid ibn Abdul Aziz menene? Thiqa ne.
Thiqa ne.
Wa gairuhu, ya ce shi ma menene? Thiqa ne. Qala Abu Dauda, shi ma ya ce thiqa ne. Mun karanta a cikin littafin Rafa'ul Manara can, Abu Dauda dama ya thiqanta, ya ce mishi me ake cewa thiqa ne.
Thiqa ne. Haka ne.
Saboda kenan, amma Ibn Hibban me yake cewa a nan wurin? Ya ce a'a, wa iyaz billah, wannan mutumin yastahiqqu tark, ya cancanta a bar shi, kada a ɗauki hadisi daga wajensa, saboda yana me ake cewa, yana inkarin me ake cewa hadisi, sannan kuma yakan mai da ƙarya gaskiya, ya mai da me ake cewa, wa iyaz billah, gaskiya ƙarya. Wannan a cikin wannan littafi Mizanul I'tidal. Saboda kenan abinda shi Ibn Hibban ya faɗa bai da wata kima a mahangan masu ilimi na rijal, saboda su kansu sun yi mi, sun ce dama yakan yi guluwi, yakan wuce gona da iri, Yana da matsala, kamar yadda karanta a cikin Rafa'ul Minara, inda yake siffanta shi da cewa ya rasa gane me ke da kai a cikin kwakwalwansa.
Haka ne, yana da matsala akan kansa. Haka ne.
In ya zo a wajen wannan, ga inda shi Ibn Hibban yake.
Kafin mu je nuna shi wannan littafi din ko kuma bayani akan sa, za mu so mu dan je hutu. Ni da masu kallo, insha Allah sai mu dawo mu dora daga inda muka tsaya. Muna godiya sosai. Masu kallon, muna fata kuna jin daɗin shi wannan shiri da muke gabatarwa na raddi ga abin da Albani ya tafi akan wannan juz'i ko wani ɓangare na ita wannan ruwaya din, wacce take bayani akan ayyukan bayi da ake a bujiro manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ci gaba ne kan karatun da ya gabata na makon da ya gabata. Za mu je hutu kamar yadda aka saba, sai mu dawo mu dora insha Allah. Kasance tare da mu, gode.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.
Ya wanda ya bayyana a cikin komai, subhanaka.
Manzo.
Ilahi, kai ka zam farko, a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na farko ba da farawa ba a tuntun tuntuni.
Manzo.
Na ƙarshe.